Bismillahir Rahmanir Rahim. So da zuciya. Babi na 17. Mu dukan na ce yau ba za ka zo ba ne koya? Wa, to fa, na ji na ji shi kenan. Ta katse kiran tamkar ta rintuma ihu jin wai Mahir ya ba shi umarnin daina ɗauko ta tun da ya dawo. Ci gaba da tafiya tai. Tana tafiya tana kalle-kallen inda za ta samu a daidaita. Sai jiyo ƙarar kutsewar mota da ta ji. Ashe Mahir ne cikin wata sabuwar Anaconda Royal Blue Color. Shigo mu tafi, ya ce da ita bayan ya yi ƙasa da madubin. Ta buɗe motar ta shiga tana turɓuna fuska. Sam ba ta ji daɗin hakan ba, tana shiga ya ja motar suka tafi. Wayarsa ce ta fara ƙara, ya ɗauka ya kara a kunne. Hello, gimbiyata, me kika ce? Lafiya ƙalau, ya komai? Oh, eh, kar ki damu, kin gama kin samu insha Allah. Yauwa, ni ne da godiya, sai na kira. Yana katse kiran ya ɗan ƙara volume ɗin waƙar Baby Rindim yana bi a hankali. Kai daga kallonsa ka san har cikin ƙalbinsa waƙar na tafiya da shi. Zara kuwa haka kawai ta tsinci kanta cikin haushin wayar da ya amsa, da kuma waƙar da take kyautata zaton ta wayar yake rerawa baitin a zahiri. Ta ja tsakin da bata san dalilin yinsa ba. Ko kaɗan bai tanka ta ba, sai ma ƙunshe dariyar da ke son kubce masa. Har sashin Dada ya kai ta da hancin motarsa. Zara ta sauka bayan ta buga murfin motar ji kake gwam. Mahir ya saki dariya yana ɗora kansa kan sitiyarin motar. Ya jima a haka kafin ya wuce da motar sashen Addayo. Ɓangaren shi kuma an kammala gyara shi har an masa gate. Ranar Asabar aka saka a matsayin ranar da su Zara da Mahir za su tare a gidansu. An yi furnishing gidan da furnitures masu matuƙar kyau da tsada. Ɗakuna uku, falo biyu, kowanne da banɗaki. Sai dining area da kitchen da store da balcony. Rimin keɓe, gidan Malam Arɗo Barkindo. Ta wutsiyar idanu Arɗo ke kallon kwanon abincin da su Usmanu ke cin shinkafa da wake. Ƙamshin man ƙuli sai tashi yake. Rumalle ta shiga gidan tana ƙirga canjin hannunta. Kun ga ko har an saye zoɓon nan, yau ma dire musu nai na koma gefe suka siye duka. Arɗo carab ya fito yana yamutsa fuska. Rumalle, me na ce miki akan zuwa bakin gada sayar da zoɓo? Yo Arɗo, kai ma ka san ba zan fasa zuwa ba, domin kuwa ba za mu ci babu ba. Banda tarin tsiya me ka sani, sai kallon matan mutane da zuwa taɗi wajen ƙawayen 'ya'yanka. Za ki daina fita ko kuwa? Wa billahi lazi ba zan daina ba. To ki je na shika ki, ki tattara komatsanki da yaranki ki bar min gida. Gime gidana ki fice kafin na dawo. Kin ji na gaya miki. Rumalle ta yage mayafin da ke jikinta ta ɗaura shi a ƙugu. Lallai Arɗo, ohoho, yaro bai san wuta ba sai ya taka. Rumalle nake kaf tanda babu wanda nake shakka. Wannan gidan kamar yadda ka alƙarwanta ka bani shi kyauta. Don haka wa billahi lazi kai da matanka ne za ku bar gidan nan ba ni ba. Idan har ka ga an fitar da Rumalle daga gidan nan, to la shakka mutuwa ne aka fitar da gawata. Wuf, sai ga Atuwa a tsakiyarsu. Don sauri zanin tana kuncewa tana ɗaurewa. Ta kece da dariya tana nuna wa cinyar ta duka. A hayye landan tsan Allah mai alheri. Ai kuwa dai gidan ya haɗu. A hayye landan tsantsan. Arɗo ya sharce gumi yana dala wa Atuwa harara. Matsiyaciya, idan ubanki ne ya sai gidan sai ki sa ni na fita. Allah ya kwashe miki, ya kwashe maka albarka dai, ba kai aure-aure ba, ana zuga ka kana ɗashira fuska, to ka auro wa kanka, gida ya badu. Sai a ranka ya a koma ƙauye, don kuwa ni gaba na yi, Jamu Allah ya dasa mata kwandon arziki, ta yi aurenta na arziki, shar da su ita da yaranta. Ba na son wasa Rumalle, na shika ki sau ɗaya. Kar ki tunzuro ni na ƙara wani shikan a kan wani. Ƙara 100 ma, gida ya zama nawa. Daren farkon mu ka gaya min na je ɗakin Modibbo na ɗauko a cikin jaka. Banda haukanki a ina ake kyautar gida sukutun? Kafin Rumalle ta yi magana Atuwa ta dira tsallen albarka haɗe da ɗaga hannu sama ta kwakwaso rantsuwa. Kai ka ce ita aka ba wa gidan. Ta nana wa cinyar ta duka haɗi da rangaɗa guda. Ta sauke ayyiriri a kunnen Arɗo haɗe da cewa, a hayye landan tsantsan, Allah mai alheri. Wa billahi Rumalle ta ci gida, kyauta ta badu. Ba kai zumuɗin aure ba, daren farko ka yi wa amaryar ma kyautar gida ka jallin jal da Allah ya baka. Hau ta hau Arɗo, mijin Atuwa sahibin Jimmamman, uban su Zara angon Rumalle, mai gida kai ya kai. Arɗo takaicin Atuwa da ke zaƙalƙalewa ya sa shi jan dogon tsaki, haɗe da kutuntumo ashariya ya ɗure a kan Atuwa. Baƙar munafuka, Allah ya kwashe miki albarka Atuwa. Atuwa ta sheƙe da dariya kafin ta rangaɗa guda ta saki Jimmamman na daga tagar windo tana leƙen su. Ba kai uban aure-aure ba, Kana yi wa Allah shishshigi kan haihuwa. Ba ka yi maraba da yaran da mata da kake da su ba. Ka ɗau ƙaunar son 'ya'ya maza tamkar su ɗin martabar su daban ce. Ɗayan da Allah ya albarkace ka da shi, ka ɗau son duniya ka ɗora masa. Ka tsani sauran yaranka mata har faɗa kake a baya kan cewar idan Modibbo ya tashi aure za ka ɗau gidan nan ka ba shi, mu kuma mu koma ƙauye ko ka shika mu. To ga shi nan yanzu hau ta hau kan. Idan kika kuskura kika ƙarasa magana wa billahi lazi sai na hau kanki da bugu, munafuka. Yauwa ke kuma Rumalle tsaf zan kai ƙararki kotu akan wannan iskar zancen. Mahaukacin ina ne ni da zan ɗauki ƙadara ta ɗaya a duniya na baki? Ni ba sakare ba ne. Rumalle ta taɓa baki haɗe da zaro rake cikin ƙullin gyalenta ta shiga gaftara tana kaɗa kai. Ni ba irin ka bace Arɗo. Zan iya maka afuwar shikan da ka min na ƙyale ka, ka ci gaba da zama matanka har nan da sati 2 kafin ka nemi wani muhallin ku ƙara gaba. Arɗo cike da takaicin yadda Rumalle ke magana cikin gadara da isa, ya zare raken hannunta ya take shi a ƙasan takalminsa yana huci, haɗe da kokawar zare rigar 'yar sharar da ke jikinsa. Jummamman ta sheƙo a guje ganin zai yi taɓargaza a gaban yaransa. Cika ni Jummamman, ƙyale ni na casa ta. Har ni za ta kawo wa zancen banza a gidan uwar ubanta na bata gida. Arɗo ya shiga ƙoƙarin zare hannuwan Jummamman da ke riƙe hannayensa, bayan a zahiri idan an bar shi da Rumalle kaɗai sai ta hallaka shi. Cika shi kafin na haɗe da ke na zaune. A gidan uwar ubanka Barkinɗo da ke fanda kake. Banda tarin tsiya da abin kunya mai ahalinku ke da shi. Kaf banda ciki da wajen danginku ne matsiyata. Wanda shanu huɗu gare ku duk yawanku. Wallahi banda ƙaddara mai yasa zan aure ka Arɗo. Wallahi ni ba sa'ar aurenka ba ce. Gida kuma ko ana ha maza ha mata 60 ta Ubangiji ya zama nawa. Jar uban can kai. A hayye landantsan Allah mai alheri. Yau ana wata ga wata. Ƙasan gwiwar hannunsa Arɗo ya sa ya kai wa Atuwa bugu a maƙoshi. Ta riƙe wuyanta tana kurma ihun zafi. Wato ga mareniyar wayonka ko? Shi ne daga magana saboda ita ta fi ƙarfinka da keta. Sai ni mareniyar wayonka. Burbuɗin kashin ɗuwaiwanka ko? To wallahi ban yafe ba. Kuma Allah ya kwashe maka albarka. Atuwa ta ƙarasa faɗa tana mulla wuyanta da Arɗo ya kai mata bugu. Rumalle ta miƙe daga zaman da ta yi, ta ɗau buta ta yi hanyar banɗaki tana ‘yan waƙe-waƙe. Ta shige banɗaki ba addu'a ba komai, ta ƙwaya mazaunai ta shiga kasayarwa tana waƙa. A haye sama ruwa ƙasa kuɗi, a haye sama kuɗi ƙasa ruwa. Wahabu wahidin lillahi, sama ruwa ƙasa kuɗi. Katsina ta Dikko ma ana maka ruwa, sama kuɗi ƙasa ruwa. Kaduna ma ana ma. Bata ƙarasa waƙe-waƙen da take ciki ba Arɗo ya shiga cikin banɗakin ya janyo ta ko tsarki bata yi ba. Domin waƙar da take raira baitin ta ƙarasa harzuƙa shi. Ba sama ruwa ƙasa kuɗi ba, wallahi yau za ki san ainihin sama ruwa ƙasa kuɗi. Baki isa ba kin yi kaɗan ki cinye min dukiya don malfar kan na tsoho mai allura na gangaren Litiya Fanda. Uban kakanki kenan. Cika ni na yi tsarki kai dai kamar sabon taɓi. Kin gama kasayarwa a cikin gidan nan tunda ba naki ba ne. Almura da idanu 'yan ƙanana a ciki. Atuwa da ke mulmula wuya ta kece da dariya kafin ta janyo gallan da Farillatu ta tsinto a shara ta shiga kiɗi tana rausaya kai. A haye landan tsantsan dirama a gidan Arɗo, a kan me a kan gidan Arɗo, mai ya faru Arɗoɗo daren farko ya yi kyauta, a haye landan tsan Allah mai alheri. Ku casu, baban ku casu, ku casu ba mai raba ku. Rumalle duk Arɗo ya gama tukwikwiye ta yana neman buga ta da ƙasa. Rashin wanke ɗuwaiwakanta da bata yi ba shi ya fi ƙona mata rai, shi ya sa ta kasa kokawa da shi. Atuwa ta ajiye galan ɗin hannunta ta miƙe. Ka cika ta ta wanke ba hayar mana. Fi sabilillahi mata tana kasayarwa ka je ka cafko ta ko ƙyanƙyami ba ka yi Arɗo. Allah ya kyauta. Rumalle da ta gaji cikin zafin nama ta tattaro ƙafafuwan Arɗo ta Nana shi da ƙasa. Allah mai alheri. Atuwa ta faɗa tana sara wa Rumalle. Kai Usmanu ku riƙe min shi kafin na fito. Rumalle ta faɗa haɗe da komawa cikin banɗaki ta shiga ƙarasawa tana jin tsaki. Su Usmanu suka hau Arɗo da kokawa. Gagam suka riƙe Arɗo. Baya da damar ƙwacewa saboda tsananin yadda suka tamke shi. Idrisu kuwa ya haye saman ƙafafuwan Arɗo ya zaune. Carantas Arɗo da Allah mai alheri. Duk kuwa da ɗaɗɗaure yake Arɗo bai fasa ɗaga kai ya danƙara wa Atuwa harara ba. Allah ya kwashe miki albarka Atuwa. Atuwa ta ja 'yar yarkatacciyar kujerarta ta zauna. Sam ta ƙi tarewa Arɗo saboda tsananin yadda zuciyarta ke ƙullace da shi. Ya cire su ya ajiye a matsayin matansa, bayan kowace da igiyoyi biyu a kanta. Ya shika su sau ɗaɗɗaya.
Yadda ya yakice al'amuran yaransa da yaran nasa baki ɗaya tamkar ba shi ne ubansu ba. Cin su, shan su, tufatar da su makaranta kai da ma duk wani haƙƙinsu da ke kansa ya tattara ya ajiye a gefe. Tun wasu na jinjirai wasu kuma tun kan a haife su ya ɗora tsanarsu a kambar zuciyarsa. Rumalle ta fito daga banɗaki ta shige ɗaki, ko ta kan Arɗo da ke mutsi-mutsi da hannuwa ba ta bi.
Assalamu alaikum mata ‘yan uwana, sunana Hajiya Mira mai kayan mata, kamar da kuka fi sani na da abokiyar nishaɗi. Ina matan da suka daɗe suna neman maganin gyaran breast, wato mai gida welcome. Ina macen da ta shayar nononta ya zube ya lalace ya koma tamkar silifas take buƙatar ya ciko ya tsaya kamar na budurwa. Ina ‘yan matan da nononsu ya kwanta tun kafin su kai ga yin aure suke buƙatar su taso da shi su dawo da martabarsa. Ina zaurawan da suke so su yi aure amma suna so su dawo da martabar nononsu. Ina matan da suke da ƙananun breast suke buƙatar ya ƙara girma ya kuma cicciko. Ina matan da suke da manyan breast amma sai dai ya kwanta suke buƙatar su ɗago shi ya tsaya cak ya koma ɗan daidai. Muna da ingantaccen maganin gyaran breast wato mai gida welcome wanda an gwada ba sau ɗaya ba sau biyu ba kuma an dace. Magani ne sadidan na gyaran breast. Ina masu cewa sun gwada magungunan breast amma duka bai musu ba. To ki gwada wannan maganin gyaran breast ɗin na kamfanin Mirabi kayan mata. Tabbas daga ranar matsalarki ta ƙare. Idan har baki da mai gida welcome, da me za ki dinga wa mai gida oyoyo idan ya dawo? To kin bari breast ɗinki ya lalace, ya mai gidanki ba zai yi sha'awar ƙaro aure ba. Domin shi ne abin da ya fi ɗaukan hankalin ɗa namiji akan duk wata ‘ya mace. Don haka ga masu buƙatar ingantaccen maganin gyaran breast, za su iya tuntuɓar Hajiya Mira wato abokiyar nishaɗi akan wannan nombar 081 42 80 0199. 08142800199 ko kuma 070 68 55 80 96, 07068558096. Za ku iya kiran mu kai tsaye ko kuma ku same mu a WhatsApp. Ga mutanen Saudiya kuma za su iya tuntuɓar wannan nambar 0597343849, wato 0597343849. Ga mutanen America, US, Germany da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya mana magana ta WhatsApp a kan wannan nambar 081 42 80 0199.
Rumalle ta fito daga banɗaki ta shige ɗaki, ko ta kan Arɗo da ke mutsi-mutsi da hannuwa ba ta bi ba. Kaya ta sauya ta zura hijabi ta fice, kai tsaye ta wuce gidan mai anguwa ba ta jima ba ta fito ta dawo. Tabarmarta ta ɗauko ta shimfiɗa a tsakiyar gidan. Atuwa na ganin haka ta sake gyara zaman da ta yi a kan 'yar kujerarta. Jummai dai na daga ƙuryar ɗakinta a rakuɓe. Ku cika shi. Ga mai anguwa nan zuwa, Rumalle ta ba su Usmanu umarni. Arɗo cikin takaici ya fashe da kuka yana kwashe wa 'yan gidan baki ɗaya albarka. Ba jimawa sai ga zagin mai anguwa na doka sallama. Mai anguwa yana neman iso. Assalamu alaikum, mai anguwa na neman iso. Shigo zagi, ku shigo. Mai anguwa da zagi suka shiga. Nan Arɗo ya fesa musu komai. Rumalle ma ta faɗi yadda aka yi. Mai anguwa ya nisa kafin ya ce, abu na farko dai shine an kafa maka dokar hana shikan da kake wa matanka da kuma ƙare-ƙaren auren da kake yi. Bayan gida bata ƙoshi ba, iyali ba suturar kirki da sauransu. Dole ire-iren matsalolin nan su yi maka yawa. Kuma zahirin gaskiya ina da masaniyar kyautar gida da ka yi wa matarka Rumalle. Domin a satin aurenku ta kawo min takardar shaidar mallaka ta gidan nan, ta kuma gayan yadda aka yi. Zahirin gaskiya ba ni da ta cewa a nan, domin shaida dai ta jima a hannuna, kuma ba zan iya cewa kyauta ta badu ko ba ta badu ba. Wannan sai dai shari'a ta shigo ciki. Amma kafin sannan ina son ka san kai ne silar faruwar komai, Arɗo. Yawa-yawan aurenka shi yake sa kake shiga cikin matsaloli. Sam yaranka mata ba sa gabanka. Ɗa ɗaya da Allah ya baka ka ɗora wa kulafucinsu. Allah ya ɗauke abinsa ya barka da halinka. Yanzu kai wannan kaɗai bai ishe ka ishara ba. Matarka kuna zaune da daɗi ba daɗi da yaranku a tsakani.
Haka kawai akan wata figalalliyar tunkiya ka shika ta. Sai gashi ta auri wanda ya fi ka komai, ita da yaranta shar da su sun bar halin rashi sun koma na samu. Ɗan mijin kuma shi ke auren ɗiyarka. Ko wannan bai ishe ka ishara ba? Ko kuwa su Hajara yaran Atuwa ba auren suka yi ba? Kowacce kuma tana zaune gidanta cikin ƙoshin lafiya. Daɗin aure ya sa ka ba wa matar da kai sabuwa gidanka kacokam, shi kaɗai da ka mallaka a duniya. Nan ɓangaren babu abin da ya shafe ni. Na tura zagi da takardar ya kai kotun gangare. Mu je can a yi shari'a. Amma kafin sannan ina son jan hankalinka Arɗo, kana saurara ko? Arɗo ya fyace hancinsa da ƙasar rigarsa kafin ya ce, "Ni ban ba ta gida ba mai anguwa, mahaukacin ina ne ni? Mahaukacin Rimin Keɓe mana, sha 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 sakare sauna, wanda kaf Rimin Keɓe ba wanda aka ɗauka wawa gara irin ka. Ka yi haihuwa ta yi 10 amma gaba ɗaya baka da hankali. Hankalinka ɗaya ne wajen neman aure kawai. Gaba ɗaya baka san falalar haihuwar 'ya'ya mata ba. To ka saurara ka ji. Bincike ta ɓangaren tarihi da zamantakewa duk sun tabbata da cewar 'ya'ya mata sun fi 'ya'ya maza tausayin iyayensu. Saboda haka, ka zauna ka yi tunani, domin arzikin da kake matuƙar son samu a 'ya'ya mazan ta iya yiwuwa a jikin 'ya'ya matan za ka samu ninkin fiye da yadda kake muradin so. To Allah ya zaɓi abin da ya fi alheri, ya sa abin da hukuma ko in ce shari'a za ta zartar ya zama shi ne mafificin alkhairi. Gobe da yardar Allah sai mu je mu ji yadda za su yanke komai. Ni bari na tashi zan je ta'aziyya can ƙasan Mil 9. Arɗo ya miƙe ba bayan mai anguwa ya raka shi har ƙofar gida. Mai anguwar ya sake ba shi shawara haɗe da neman fatan alkhairi a bisa abin da zai wakana a kotu. Arɗo ya gangara can ƙarshen layi ya takure gaba ɗaya ya rasa me ke masa daɗi a duniya. Son zuciya ta kai shi ta baro shi. Bayan sallar isha'i Hajiya Mari da Hajiya Amina su ne suka yi wa Zara rakiyar kai amarya zuwa sashinsu, ita da Mahir, da ke can ƙarshen gidan an sake ƙawata shi. Bayan sun kai ta, ta gaggaisa da su Hajiya Jidda da Ikilima da suke a matsayin mahaifansa mata. Dukkan su suka kasa ɓoye hassadar su. Kuka kam Zara ta sha shi kamar wadda za a ɗauke daga garin. Sun kai ta ɗakin ta tare da sake ba ta shawarwari akan sabuwar rayuwar da ta shiga na makarantar aure. Sun jima suna ja mata kunne kafin su mata sallama su tafi. Mahir da ke cikin mota tun ɗazu sai a sannan ya fito ya rufe motar. Hannunsa ɗauke da ledoji ya sha ado cikin manyan kaya kalar sararin samaniya. Ya murza hula zanna bukar. Yana ta tashin ƙamshin bakarat. Ya jefa mint flavor gum a bakinsa. Yana taunawa a hankali. Ya buɗe ƙofar ya shiga ciki. Bakinsa ɗauke da sallama. Tafiya yake cikin takun ƙasaita, ado da ƙamshi sun dabaibaye ilahirin gidan da ke turare da turaren wuta. A haka ya ƙarasa ɗakin Zara. Tana lulluɓe cikin lafaya sai ƙamshi ke tashi haɗe da shashsheƙar kuka. Ya ƙarasa ciki yana sallama a hankali cikin wata iriyar murya mai tattare da natsuwa da cikar kamala. Ajiye ledojin ya a bedside drawer ya ƙarasa kusa da ita. Ta ja can gefe tana ƙara sautin kukanta sosai. Mahir ya samu kansa da janyo ta jikinsa. Wata nutsuwa ta rufe su a take. Duk shure-shuren da take Mahir ya ƙi cika ta. A hankali cikin muryar lallashi ya shiga raɗa mata a kunnenta. Haba Zara sarauniyar mata, kukan ya isa don Allah. Saurare ni da kyau ki ji, ni fa yayanki ne kuma nan da lokaci ƙalilan zan roƙi su Baffa su warware auren mu tunda ba ma son juna ko? Ya ƙara shi a hankali yana danna dariyar da ke son fashewa. Zara ta samu kanta da ɗaga kai. Ya saka hannunsa ɗaya yana shafa bayanta alamar rarrashi. Yauwa Zara ko ke fa, yanzu dai bari na gaya miki abin da nake so da wanda bana so ko? Ta ɗaga kai ta yi duk tana shaƙar ƙamshinsa munafuka. A hankali cikin wani salo da ƙwarewa Mahir ya tsinci kansa da faɗa wa Zara abubuwan da yake so da wanda baya so. Ya ƙarƙare da, ina da wani cuta, ana ce da shi sleepwalking a turance. Yauwa saboda kar ki ga wata rana na zo ɗakin ki na kwanta cikin dare ko na miki wani abu daban ba a hayyacina nake ba. Ya ƙarasa faɗa cikin muryar umarni kai ka ce gaske ne. Zara kin ji ko? Na ji. Yauwa kuma ta yadda su Baffa za su yarda a raba aurenmu shine idan suka ga muna kyautata wa junanmu, ba ma nuna ƙiyayya da sauransu. Za ki ga lokaci ɗaya da mun same su da maganar za su amince, kin gane ko? Ta sake ɗaga kai tamkar gaula. Mahir ya saki murmushi kafin ya sake cewa za mu ci gaba da ƙarasa karatunki na Islamiyya a gida kafin ki koma makarantar bayan wani ɗan lokaci, kin ji ko? Eh. Yauwa 'yar ƙanwata Zara. Allahumma barik, ya ƙarasa faɗa haɗe da samun kansa da sakarwa Zaran zazzafar sumba a goshinta. Ya tabbatar wa kansa a 'yan kwanakin nan ya fara jin wani abu game da Zara. Ta janye jikinta da sauri. Murmushi ya kafin ya janyo ledojin ya bubbuɗe su. Gashi kamar yadda al'ada ta tanadar. Ki ci ki goshi 'yar ƙanwata. Bari yayan naki ya tafi ɗakinsa sai da safe ko? Ta samu kanta da girgiza kai da sauri.
Mahir ya fice yana murmushi. Ita kuwa dama ƙamshin kazar ya mata daɗi, nan da nan ta wanko hannu a banɗaki ta yi bismillah. Tana ci tana korawa da yogurt. Ta nannaɗe sauran ta ijiye. Ta yi wanka ta zura kayan bacci ta haye gado bayan ta yi alwala. Ta tattofa jikinta da addu'o'i ta yi kwanciyarta. Cikin bacci ta fara jiyo kyakkyawar rungumar da aka yi mata. Tamkar wani zai ƙwace ta, da sauri ta yunƙura ta janyo wayarta ta kunna fitila. Wa za ta gani in ba Mahir ba? Har za ta tashe shi sai ta tuna maganar da ya ce mata akan cutar sleepwalking da yake da ita. Da yake ba ta da man kai sai ta koma ta kwanta. Dama abin da Mahir ke so kenan ya sake ƙanƙame ta. Bayan kallo ɗaya za ka yi wa fuskarsa ka san shirya zancen su yayi da ya sani. Asuba ta gari. Mahir na ganin ta kwanta bayan ta kashe fitilar ya samu zuciyarsa da jin daɗi da kuma natsuwa. Ya sake rungumo ta sosai tamkar za a ƙwace masa ita. Zara gaba ɗaya ba yadda za ta yi ne don bilhaƙi gani take ciwon sleepwalking ɗin nasa ne ya tashi. Don haka ta daure kawai ta koma ta kwanta tana runtse idanu. Ya sake rungumo ta yana shaƙar ƙamshin gashin kanta. Alhamdulillahi ala ni'imatul Islam. Ya furta ƙasan maƙoshi yana jin numfashi. Zara da ke ta tunanin yadda za ta zame daga jikinsa, ta shiga tuttura hannuwansa. Mahir ya hana ta ta hanyar janyo bargo ya rufe su baki ɗaya. Ganin karatun na neman canza salo ya sa Zara zara hannuwansa da ƙarfi. Hakan ya sa Mahir ya yaye bargon ya miƙe kamar wani roba-roba ya fice daga ɗakin. Zara ta koma ta bi lafiyar gado ta kwanta. Tana sake tabbatarwa cikin zuciyarta lalle yana da ciwon sleepwalking ɗin da ya ce. Shi kuwa Mahir, ko da ya koma ɗakinsa samun kansa da sakin lallausar murmushi. Bai koma bacci ba. Ban ɗaki ya shige ya ɗauro alwala ya tada sallar nafila. Ya jima a sujjada yana kwarara wa Allah godiya a bisa auren da ya yi, da kuma samun albarka a cikin auren nasu, haɗe da addu'ar neman zaman lafiya da samun yara masu albarka.
Washe gari, Zara ta jima tana bacci bayan sallar asuba da ta yi ta koma. Ko da ta farka ta yi matuƙar mamakin ganin yadda rana ta dallara ɗakin, alamun gari ya waye. Da sauri ta miƙe ta shige ban ɗaki. Wanka ta yo ta tsaya cikin ban ɗakin tana yin turaren jiki da na lalle na dukkan na Yarwa Incense and More. Sai da ta kammala tsaf tukun sannan ta koma cikin ɗakin. Ta shirya cikin wata riga da zani na atamfa. Bata yi wata kwalliya ba, ta dai shafa man baki da kwalli. Ta ɗauko ƙaton hijabi ta saka. Falon ta buɗe ƙofa ta leƙa. Caraf ta hango Mahir ya zauna akan kujera yana daddanna laptop ɗin gabansa. A hankali ta shiga tura ƙofar za ta koma. Mahir da ke kallon ta ta wutsiyar idanu ya kira ta da sauri. "Zo nan 'yar ƙanwata." Ya ƙarasa babu alamun dariya a fuskarsa. Don kar ta gano wayo ya mata daren jiya. Ita kuwa duk a ɗarare take. Jiya kawai take tunanowa. Gefe ɗaya kuma tausayinsa ya shige ta. Na ciwon sleepwalking da yake da shi. "Ina kwana?" Yana kwano. "Ina za ki je da hijabi, ko sallah za ki yi?" Ta girgiza masa kai alamun a'a. "To me yasa na saka hijabi?" Ga abinci can a dining, je ki ci. Adda ce ta aiko a kawo mana. To masu saurare, bari mu dakata.